Hadiza! Hadiza!
Baraka! Baraka!
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Idan babu rami, me ya kama maganar rami? In kin san ba ta shirya munafurci da tuggun ba, me naki a cikin algunguma? Me yi wa kishiya barbada a cikin girki?
Dan ba ke kika zuba wa waye ya zuba?
Shi sunan da yake amfani da shi ɗan Ladi agent ba lallai ba ne tabbata sunansa.
Kar ki min rashin kunya, domin ni ba sa'ar ki bace, matar ubanki.
Ni kuma je musu kiwon kare, kacin kare shine namu mu.
Dan gidan waye gaya mashi akwai kare maka?
Maganarka da Maryam magana ta ƙare. Yanzu ma haka an haɗa ta da ɗan uwanta ne.
Daɗin Kowa.
Ka dinga takawa mana kamar kana jin tsoron takon. Wa alaikum salam. Sani, sannu.
Da Allah ga kayan miya nan, idan ta fito sai a bata.
Sani kenan kuma har da magiya? Ai tana ciki ma, da ka leƙa ka miƙa mata.
Ai ina sauri ne, zan ɗan je wani guri ne.
To shikenan, ba damuwan, Allah yadda za a nuna mata.
Kenan sai an jima.
Yawwa. Ni dai wallahi babban fata na in ga kafarka ta fada akan takun nan. Na fi so in ka fara yi kar ka tsaya ko kaɗan, kar ka ɗaga kafa har sai ka kai ƙarshen ƙyallen nan.
To shikenan ma Baraka, bari in sake gwada an ga ko zan iya.
Ga kayan miya nan Sani ya ajiye miki.
Kai, ka tashi maza ka je ka yiwo min cefane.
Kamar yaya? Ban gane ba. Ce nake yanzu nan Sani ya kawo miki cefane kika kai kicin kika ajiye.
To ba da shi nake so ne amfani ba, war iya.
Ke Hansatu, ki buɗe kunnenki da kyau ki ji ni. Ba fa ki isa ki zo gidan nan kine mana wata isa da mallaka ba. Domin ko ke ba zaman ki nake a gidan nan ba, kuma wallahi baki isa in biki ba, kin yi tsarara wallahi.
To ai isa da mallaka ma iyawa ce, wanda ya iya ya iya. Zaka tashi ka tafi ne ko sai raina ya ɓaci?
Ba zai je ba. Aike ne kuma baki isa ije miki ba idan ba za ki amfani da abin da aka kawo ba, sai dai ki haƙura, ba zai je aiken ba.
Ruwa ta kur! Na sha tabar, na sha yasin walla, na sha rigakafin altsi ne.
Alhamdulillahi, ashe zama da mu yayi amfani. Ayoyin da nake kawowa yau da gobe, qala Allah qala Rasul, ashe kin fara tsinta.
Yaushe ka ilimin da zaki gaya min haka? Yaushe kika ilimin da zaki koyar da ni?
Duk abin da zaki sai dai ki wallahi.
To baki ilimin da zaki bani aya ba.
Bayan wannan dama kina fama da wata matsananciyar cuta ne?
Da na kwanta sosai likita. Sai daga baya Allah ya bani lafiya. Don har ana cewa ma ciwon daji ne.
Ba za mu iya cewa komai ba sai mun je ake sai kin je kin yi wannan gwaje-gwajen. Da haka yanzu ga wannan gwaje-gwajen gaba ɗaya ku je ku yi shi. Sannan za mu iya gano ko menene.
To mun gode likita. Ina tashi mu tafi.
Bismillah, bismillah.
Kun ga dai yadda gidan yake. Ga toilet, ga kitchen, ga kuma ɗakuna.
Kamaye, gidajen duk ba su da laifi. To amma ya farashin kowannensu yake?
To, kamar wancan da na hayar rafi da na nuna muku, 750,000. Wancan na haure, 840,000. Shi kuma wannan 1,050,000.
To, kamaye, babu wani abu da za a yi, domin ni ce mun suka yi gidan da za su siya kada ya haura 800,000.
Kaga a gidajen nan duk da na nuna ba wanda na ɗora kokkob. Kuma darajar marigayi Allah ya ji kansa, in an yi cinikin nan sisin kwabo ba na so, ba zan karɓa ba na la'ada.
To, ke kin ji, yaya za a yi?
Ina gani wancan din zai fi, ko kuwa Subeda na wajen aure din.
Gaskiya ne mama, gwara mu ɗau na 800,000 ɗin ya fi.
Haka ne, tunda wancan ya fi faɗi tsakar gida da wadata daki, kuma sa fi sakewa.
To, masha Allah, abu ya yi kyau. To yanzu kame ya za a yi?
To, Malam Kalla, ka sani dai, sai an samu wani abu an ajiye don kada abin ya zama kamar wasa.
Kuɗin za a baka nan don ina tare da su.
A'a, ka bar kuɗi a hannunku, sai mun je wajen masu gurin sai a biya a gaban shaidu a yi rubutu. Wannan shine ƙa'ida.
To masha Allah, abu ya yi kyau.
Ya jikin babanku?
Da sauƙi.
To, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, na gode.
Ga takardar gwaje-gwajen ku. Kuɗinku ya kama 13,000.
Na shiga uku. Ba ni takardan. Daga baya ma dawo.
Nawa kuɗin ya kama?
Na ina za mu samu 13,000?
13,000? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba komai, mu je gida. Allah ya san halin da muke ciki.
Sallama, salamu alaikum.
Madam Stella.
Na'am kaka.
Sannu da zuwa.
Sannu.
Lale, a a a a.
Kina aiki ne?
Eh, manyan baki ga kujera, kya fi jin daɗin zaman kujera.
Sannu kaka.
Yawwa yawwa. Sannu. Sannu da zuwa. Kin sha hanya. Ke ce a unguwar tamu yau?
Eh kaka, ina.
Dan lele?
Eh kaka.
Na aike shi.
Gaskiya dama na so ganin shi.
Ai ba nisa ya ba, yanzu zai dawo, ki jiransa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A dan halakka ki ambato.
Ah, Solo.
Ya dawo?
Oh, I'm sorry yo Yakubu. Ka san ni na saba da wannan sunan Solomon.
Amma dai kin san fa na fi son Yakubu fa.
Amma kuma Solomon ai suna mai kyau ne.
Ah.
Kaka, mu rabu da shi. Aha, ya magana batun makarantanka nan?
Eh to, mun kusa kammala jarabawa. Gashi kuma ina so in zauna JAMB. Amma kuma registration ɗin, JAMB registration ne.
Nawa ne kuɗin?
Da yawa fa, kusan naira 15,000 ne fa.
Ai wannan ba matsala ba ne. Zan baka kuɗin registration da kuɗin pocket money da zaka dinga sa a jikinka duk time da kake bukatan kuɗi. Sai kawai ka cire. To ga wannan.
Mama. Na gode, mama.
Kaka, ke ma ga wannan.
Duk haka da wahala?
Babu komai, kaka.
To an gode. An gode, madalla.
Kaka.
Na'am.
Rike wannan har sai lokacin yayi sai in ansa.
To shikenan. Shikenan.
To kaka, in akwai wani matsala kawai ku kira ni a waya.
To ba damuwa. Mun gode, madalla.
To kaka, zan tafi.
Nan da nan?
Eh.
To mama, mu je
Shikenan, an gode.
Ni ma na gode.
Yawwa, ki gaida gida.
Mama, mu je raka ki.
Ah, to shikenan.
Ki gaida gida.
To kaka.
Allah kiyaye.
Amin.
Allah kiyaye.
Yawwa, mamsi.
Yes.
Mama, dama ina so mu yi wata magana da ke.
Menene kuma?
Gaskiya mama, bana jin daɗin wannan shigar da kike yi wallahi tallahi. Gaskiya ki daina wannan shigar saboda abokanai na sai su dinga min dariya suna tsokana ta.
Yanzu me ya samu shigan da nake yi? Can't you see that your mom is looking smart and fresh? Ai wannan shine gayu.
Haba mama, kalle ni fa yanzu fa na girma fa. Kalli fa har gemu ne da ni fa mama. Dan Allah dan Annabi ni kawai ki daina wannan shiga saboda wallahi abokanai na Allah dariya suke min.
Shikenan, to zan daina. Ya isa?
Shikenan.
Na gode Alawiya. Allah ya miki albarka.
Amin inna.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
A'a, Aminu alaikum assalam. San da zuwa.
Yawwa Ladungo.
Ga wuri zauna.
A'a, ba zama ya kawo ni ba. Na je asibiti ne ban same ku ba, shine nace bari in zo gida.
Ina yini?
Lafiya lau.
Dama ina ta sa ran zuwan ki Lado. Tunda kin ga hannu biyu dai yafi ɗaya. Kin gani ba lafiya ce da ni ba. Allah dai ya sa zaki zauna ki kwana biyu a gidan nan.
Ai dai ba zama ce ya kawo ni ba. Ina Malam Kabiru?
Yana ɗaki.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Sannu Malam Kabiru. Ya jikin naka?
Alhamdulillah.
Malam Kabiru.
Zauna mana.
Ba zama ne ya kawo ni ba. A gaskiya na gaji da wannan aure. Ni ba mai aure ba, ni ba kuma bazawara ba. Tunda dai yanzu baka da lafiya, to ya kamata ka sauwaƙe min wannan aure na huta. Kawai. Alaikum salam.
Haba Delu. Ina daga waje ina jiyo ihunki. Kina ta faman wannan babato. Ki yi haƙuri mana, ba ki ga halin da yake ciki ba? Ki yi haƙuri har Allah ya bashi lafiya don girman Allah, kin ji?
Ab. To tunda dai ba shi da lafiya, ai akwai wakilinsa. Sai na je na samu wakilinsa. Shi ai yana da lafiya ko? Ba zai yiwu ba.
A'a malam.
Ta tafi, ta tafi.
Ta tafi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki assalam.
Sannunku.
Yawwa. Malama Delu, Allah ya sa dai lafiya.
Eh to, ina da 'yar wata matsala ne ranka dai.
To Malama Delu, Koma bakin soroman sai ki bayaninki.
To, babu laifi. Bismillah.
Ina jinki.
Eh, ranka shi daɗe, ina koke na kawo maka koma in ce ƙara.
Ƙarawa?
Ƙarar Malam Kabiru Makaho.
Malam Kabiru?
Domin kai ne wakilinsa.
Subhanallahi. Haba Delu. Har yaushe ya ɗaura auren nan naku?
Ai ya zama dole ne in kai abun gaba.
To, faɗi ƙorafin naki in ji.
To, a gaskiya babu wani jan zance. Wannan aure da aka ɗaura da shi a warware shi.
To ke kuwa me ya zafi haka?
A gaskiya yana da wata cuta.
Cuta kuma?
Da ya ɓoye min ita, ya rufa-rufa har aka ɗaura auren nan.
Eh to, ke ma kina da ɗan hanzari.
Amma yallaɓai, wacce cuta ce kuma daban bayan wannan ibtila'in da Allah ya saukar masa? Ko kuma in ce bayan ibtila'in nan da ya same shi?
Eh to, ni ma abin da nake son tambaye ta kenan.
Wannan rashin lafiyar ce dai ranka shi daɗe.
To mu dai sulhu ne namu, me zai hana yanzu ki koma gidan, ki ɗan zauna ki taimaka wajen kula da shi har jikin nasa ya ɗan ƙwari. In ya so sai a san abin da za a yi.
A gaskiya yallaɓai kawai a raba wannan auren.
Bari in gaya miki, ni ina wakilin Malam Kabiru ne, ba ni da damar sakin auren nan naki, sai dai shi kawai.
Shi kenan yallaɓai, tunda haka ka ce, bari in koma in same shi ya sawwaƙe min don wallahi ba zan iya ba.
Wannan zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya.
A tashi lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Kalla.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Lafiya lau.
Ina wuni Malam Kalla?
Lafiya ko?
Ina Duk kuna nan lafiya?
Lafiya, lafiya lau. Lafiya lau.
Madalla.
Amma fa kun yi sa'a, yanzu nake shirin fita zan kulle gidan don su sun je unguwa. To lafiya dai ko?
Lafiya lau, amma Malam Kalla, dan Allah zuwa ne wurinka, ka taimaka mana. Dan Allah ka taimake mu. Matsala da muka samu wurin sayan filinmu. Dan Allah, dan Adamu Malam Kalla ka taimake mu, ka yi haƙuri, ka shige mana gaba. A je ko Allah zai sa a samu wannan mutumin da ya mana damfaran nan. 'Yan damfara ne muka haɗu da su Malam Kalla. Ka san ba mu da kowa in ba kai ba, kai ne wakili na Malam Kalla. Dan Allah, dan Annabi. Ka taimaka min Malam Kalla. Na rasa inda zan sa raina.
Hawa, babu maganar roƙon arziki a tsakaninmu, domin yaya ba abin da ba zan yi domin sa ba. To amma ita gaskiya ɗaci ne da ita, kuma dole ne in faɗe ta. Wato sai yanzu na zama wakilinku a wannan lokacin na ƙarancin zumunci, wanda mutum in dai ba tasa ce ta same shi ba, to baya neman dangi sai dai in ta ɓaci. Kin ga inda a raba gadon nan kowa ya zauna a mazauninsa, ai da zumuncin ku yana nan. Amma kika ringa azazzala sai da aka sai da gidan nan.
Kalla, haƙuri za ka yi. Wannan magana ai ta riga ta wuce Kalla. Don Allah ka yi haƙuri.
Babu magana haƙuri Hauwa. Lokacin da kuka sai filin nan ba ku neme ni ba. Sannan kuma ban san da wa kuka yi ciniki ba. To yanzu ta ina zan fara? Wa kuma zan nema?
Duk da haka yanzu Malam Kalla, idan ba wurinka ba, ina muka dosa?
Haka ne, amma ni shawarar da zan bayar, ku hanzarta ku je wajen 'yan sanda domin su ne suke da ƙwarewar masu nemo laifi. Kin ga idan aka yi dace sai su taimaka su nemo muku hakkinku.
Haba Malam Kalla, yanzu kana nufin ba za ka shige mana gaba ba?
Eh to, wannan shawara ita ce mai bullewa. Tunda tun farko ba ku sani a lamarin ku ba. Amma kin ga su Madina da na isa a wajen su ai sun sa ni a gaba kuma gashi har sun sai gida.
Gida? Uban waye ba su kuɗin sayan gida? Malam Kalla? Madina ce suka sayi gida?
Ƙwarai kuwa, har na 850,000.
To uban waye ya ba su kuɗin da za su sayi wannan gidan?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. San da zuwa baban Badaru.
Yawwa.
Ka dawo?
Allah ya sa dai tukunya ta kusan sauka ƙasa.
Ai tukunya ta jima da sauka ƙasa.
Yawwa, hakan yayi kyau kenan. Dama zuwa na yi duba yadda al'amura suke. Domin yau ina so in gayyato wani babban abokina, Alhaji Ado Abba Tudun Wada, ya zo mu ci abincin rana mu sada zumunci.
Ai ina lissafi sa uku kenan kana gayyacin abinci gidan nan a ranakun da ba ranar girki na ba. To yau an maka bukulu kai da abokin naka.
Ban fa gane dukkan zancen naki ba.
Tukunyar dan ce maka tana ƙasa, to tana ƙasa, ko ɗora ta a murhu ban yi ba.
Ko za a faɗa min dalili?
Dalili, ɗanka ya ƙi je ya mun cefa ne.
Yanzu ina Badarin yake? Lalle yau zai gane kuransa.
A'a baban Badaru. Badar dai yana cikin banɗaki yana uzuri. Amma kafin ka yanke kowane irin hukunci a gidan nan, kamata ya kai kyakkyawan bincike.
Ai masu laifin suna da yawa, domin kuwa wannan ita hana shi zuwa aikin algunguma.
Wallahi goshi ɗan tsaya mu huta.
Kin gaji ko?
Ba dole ba, ke kin jan da Ash Allah na.
Ai wallahi dole. Ai dole ma ki gaji ne saboda ai tun safe muke ta zirga-zirga a garin nan. Mun fa sha zirga-zirga fa yau ɗin nan.
Ke dai bari, bari goshi. Goshi?
Na'am.
Ni fa wannan abin yana ban mamaki. Wai wayannan mutane ina suka samu wannan kuɗin maƙudan kuɗi haka?
Wai menene abin mamaki? Mata nawa ne suke yawon tazubar su sai gida? Yanda kike ganin zubin nan ma watakila ta yi abin da ya fi haka.
Haka ne fa nake ta wani ɓata raina a banza.
Ai shi ne.
Kinga, zo mu tafi kan mai faman abin nan, zuwa shine wannan abin nan hutun jaki da kaya aka.
In Allah da ai mu ma za mu sai.
In Allah ya yarda, alfarma annabi da alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gida, gida sai mun saye shi.
In Allah ya yarda.
Ma keki wanda ya fi nasu komai, sai dai wallahi dan bakin ciki sai ya mutu.
In Allah ya yarda. Sai dai ya mutu. In Allah ya yarda.
Ai ba mutuwa muka ba, muna duniya a raye ko?
Salamu alaikum.
An ka ƙaraso?
Eh, ana ƙara so.
A to sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
To bari in je in kintsa gidan ko tunda abokiyar zaman na ta tafi tallar nono.
To ba matsala.
Aha.
Ni fa ba zan yarda da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a gidan nan ba. Ke ce babba. Amma bai kamata a ce ke ce kika hana yaron nan ya je aiken gidan nan ba.
Haba baban Badaru. Amma fa na ga tun ɗazu na faɗa maka cewa Sani ya kawo mata cefanen nan ko? Kuma shikenan saboda Allah sai ka dinga goyon mata baya, ta takala ta kenan.
Look and listen. Kin yi kuskure. Ko ma menene, dole yaro ya yi dukkan aikin da aka sa shi a gidan nan.
Shikenan. Badaru, zo. Karɓi kuɗin ka je ka yiwo mata cefanen.
Wannan shine abin da ya kamata. Hassatu, ba shi kuɗin ya je ya soce fa nan.
Sai da ta ga dama tukunna za shi aike? A taƙaice dai Malam Musa, rana ta take sosai. Ni ba zan yi aiki a cikin wannan ranar ba. Kawai a haƙura da abincin ranar nan. In Allah ya kai mu dare, a haɗu.
Badaru, je ka in kana da wasu abubuwa da aka yi da abokananka a waje. Ana jimawa kaɗan ka zo ka karɓi abinci domin ku na girka mana nama abincin daga ni sai 'ya'yana.
To shikenan ma barka, na gode. Allah saka da alkhairi.
Wato dai ni aka bari a cikin igiyar ruwa kenan. Ta ja ni ko ma ina ne ko? To wallahi duk wanda ta ci abincin rana a gidan nan, idan dai bata ajiye min kaso na ba, ta ci wuta balbal.
Yawa to bismillah ko.
To. Bismillahirrahmanirrahim.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu dai.
Yawa.
Wani lafiya?
Lafiya lau.
To.
Ga abinci nan sai ka ci, in ka gama sai ka min magana, ni zan shiga daga ciki.
Haba Farera, har da wahala haka?
A'a wallahi ba komai.
To kin ga Farera, ji mana. Ga wannan a saya wa su Iro alawa zuwa makaranta. Kin sani da na mantuwa kana ta ban yi wa 'ya'yan nawa hasafin da na saba ba. Gashi, gashi da Allah.
A'a wallahi ka bar shi.
Ai haka? Ikon Allah. Lallai. To bara mu fara da sunna.
Wa kai gaya baka jin magana ne? Ko sai ka jawo mana ne? Eh? Ka san fitarka cikin gari fa yana zaka iya jawo mana fa. Ko? Da kai fa nake magana ko?
Kaga, Allah kar ka takura mu. Ta.
Wannan fa abin da kuke yawa ne. Me amfanin muna zaune a nan wajen a ce ba za mu iya haɗa kanmu ba?
Kamal, kana jin fa abin da wannan yaron yake faɗa fa?
Kun sani cewa akwai ƙa'idodi da sharuɗoɗin da aka shimfiɗa mana zaman mu a nan wajen. Ya zama kuma wajibi kowa ya bi wannan dokokin.
Wallahi ban ga uban da ya isa yana ni fita daga nan wajen ba idan na niyya.
A eke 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 kai kun ga za ku eke eke kai kun ga matsala ta da ku kenan. Me haka? Eke me haka? Me haka? Me haka? Ya ina muku magana ba za ku ji ba ne. Ya ina muku magana ba za ku ji ba ne, to shikenan. Tunda haka ne zan kai maganan nan gaba.
Babar Iro! Babar Iro!
Na'am, ina zuwa. Me ya faru Baɗejo?
Aini mamaki ne duk ya biya rufe ni. Wannan kayan na menene?
Kayan aure na ne, ɗanta ne ya bani kuɗin na sayo.
Na aurenki?
Mm.
Ikon Allah. Yanzu duka wannan kaya naki. Kai. Ba dan ba ba dan ba da sai in saka miji. Ko ni ma za a kami irin wannan kayan birni.
Ki daina irin wannan maganar Baɗejo, babu kyau.
Me ya hana shi kyau? Wa ya gaya miki baya son abu mai kyau? Ki ga fa irin kaya mai kyau da aka haɗo miki.
Ya kina da mijinki zaki ringa fatan ki rabu da shi. Ni ma kaddara ce ta sanya ni rabu da na mijin fa.
Ke dai na lura da ke komai na kawo sai kin she ba shi da kyau. Bakin shiki gare ki. Ba kya so na samu abun duniya ko?
Ba haka ba ne Baɗejo. Ni ko ya za a yi miki bakin ciki akan abin da zaki samu. Abin da kike yi ne fa bai dace ba, babu kyau, ki daina.
Ibrahim? Yau kai ne a gidan? Ka tafi ka banni cikin rashin lafiya kamar ba zan rayu ba? Lafiya na ga jini a jikin rigarka?
Faɗuwa na yi, mai mota ne tunkuɗe ni shine na faɗi.
Amma ba inda ya kuje a jikinka ko?
To ai da ya tunkuɗe ni guduwa yayi, to kuma bakina shine ya buge a ƙafa. Kaina ma ciwo yake mun. Kina da maganin ciwon kai in ɗan sha?
A'a, ni ba ni da magani. Ka je asibiti mana don ka ga likita.
A'a, kawai in na fita waje zan saya magani.
Ibrahim, ya kamata ka natsu.
Natsu, ka yi wa kanka faɗa.
Ba na son kana shiga rikice-rikicen nan fa.
Ina jin ki. To da kika je gidan me ya faru?
To ni da na je gidan a rufe, kuma na tambaya a ce mun babu kowa a gidan.
Kash.
Ah, kin ga iya. Gaskiyar magana shine duk a cikin wannan maganganun naki biki mana wani gamsasshen bayani wanda zai nusar da mu inda mutumin nan yake ba, balantana mu je mu kama shi.
Sai nan ɗan ladi agent ɗin ma da ake faɗa ba lallai ba ne ya tabbata sunansa.
Gaskiya.
Kin gane? Amma za mu faɗaɗa bincikenmu a kansa don mu tabbatar da gaskiyar al'amari. Idan kuma Allah ya sa ke kin haɗu da shi ko kin gan shi, to ki sauri ki dawo ki reporting don mu yi saurin ɗaukan mataki na gaggawa. Kin ji ko?
To.
Eh, kake da mu.
Shikenan.
Ina? Na ce wannan yar waje ki ce ne?
Ya dace.
To Allah sarki.
Yawa, zuwa da yawa.
A, ƴan mata sai jima ko?
Yara ki tsire oga.
Kai!
Ah.
Ya ishe ka. Wahainiyar ka take yayi mata.
Sorry sir.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah. Ka ce kana ciki.
A'a. Maza. Me bayani?
Kai, bari kawai maza an ji jiki.
A'a.
Wallahi.
To ya me aka samu mana ne maza?
Ba abin da aka samu, amma ka san me? Zuwa na yin ɗauke ka mu koyi mafasa yau.
Maza baya wannan fa. Yanzu ma raka ka zan yi mu je ka ɗauko littattafanka mu fasa mu cala labiri.
Labiri. Eh to kuma haka ne fa. Yanzu ka sa abin da za a yi? Mu fara zuwa gidanmu. Ba baraka ta ajiye mun abinci, mu ɗauka mu fara ci. Sannan mu je mu ta karatu. Ko ba haka ba?
Baka ji ba.
Me? Kai ba! Shege Wizi! Ka ce yau ba cin abinci gida.
Kai Badaru, kar in sake jin kalmar shege.
Na'am, oh kaka.
Wannan wanda irin sara ce shege.
A kaka, dama irin kalmar nan na yabo.
Kalmar yabo wanda iri, haka ake yaban to a canja wata kalma.
Ina ɗaya. To shikenan kaka.
Yawwa, a canja wata sabon salon.
Kaka na wuni.
Amma da ka zo ai baka neme ni ba, da abokinka kake yi.
Allah sarki kaka, ki haƙuri kaka, ki haƙuri.
To can dai.
Yawwa yawwa, Allah bar mana kaka. Sannu kaka. Sannu kaka. Shi Wizi shi.
Sannu fa. Ina miki magana Gosi, ko na miki laifi ne?
Ka zo ne wai don ka ji bakina ko?
Na zo wucewa ne na ganki na ce bari in zo mu gaisa.
To na ji, na gode, sai ka bani guri ko?
Unguwa ne za ki je?
Unguwa zan je, ka aike ni ne da kake tambaya na unguwa za ni?
Ban aike ki ba, bari in dan baki kuɗi ki ɗan sai drinks a hanya saboda gari yayi zafi.
Kulle kenan. To na gode.
Ina iya Gosi?
Yanzun nan muka rabu da ita, na ce mata za ni unguwa. Kulle, wai na ji an ce kun sayi gida?
Antina ne ya aike ni garinmu na je na siyar da gona na gado nata shine ta sai gida 850,000 a nan.
To na ji, sannu kulle.
Amma bari in sayar miki da adaidaita sahu.
Kar ka damu, na hutashe ka.
Dama zan je wani aiki ne a nan kasa, amma bari ni je.
To shi kenan, sai an jima.
A na gode.
Yawa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Malam. Amin. Amin. Amin malam.
Alhamdulillah.
Amsa.
Malam ɗanta ne, wa alaikum salam.
Barka da assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Awon lafiya gida.
Na gajiya, lafiya lau.
Yawa da Allah sannu.
Ya sana'a?
Alhamdulillah arama.
Wannan ziyara da baka saba kawo min ba, in ce ko da lafiya.
Lafiya lau arama.
Tun da ka watsar da karatu na daina ganin ka. Ce ko dai lafiya.
Wato arama abubuwan ne suka yi yawa. Shi yasa ba na samun damar zuwa ɗaukan darasu.
Gaskiya ya kamata ɗan ta ne ka daure ka ci gaba da karatun nan. Duk rintsi.
Insha Allah za a ci gaba.
Domin ɗalabal ilmi fadilatan ala kulli muslimin.
Allahu akbar. In Allah da za a samu lokaci insha Allah.
Ka daure ka ci gaba da karatu.
Wato arama daman ka taɓa magana dangane da auren Furera ko?
Ƙwarai kwaɗanta ne, gaskiya ne wannan sosai makwa, gaskiya.
To ita ce ta taso.
Ka alhamdulillah, na ji daɗi gaskiya, kwai ka da himma. Madalla, na ji daɗi.
Wato na amince yanzu ni zan aure ta.
To, da na ce ga gabatar da ni, to amma ba a ja da yin Allah. Ba a ja da yin Allah.
To daman shine na ce bara in zo sanar da kai cewar kai za ka min wakilci.
Dan gon bana nan ko su ɗaya da cin su Malam Haruna, wani sai ma wakilci. Ɗaurin auren kuma ko na'ibi sai ɗaura.
In Allah ya so ya yarda ma kana nan aran ma. Domin sai daga baya na fahimci fa'idar shawarar da kake bani shine na yanke cewar kai za ka yi min wakilci.
To a dai bari lokacin ya zo, ni ba zan yi gaggawar yanke hukuncin haka ba.
Eh. To ni zan koma aran ma. Eh, ni zan koma. Ni zan koma. A ci gaba da yi mana addu'a arama.
To madalla, masha Allah, ba komai, ba komai, insha Allah.
A ci gaba da yi mana addu'a. Eh, ni na koma.
To madalla, ba komai.
Na gode, godiya nake. Na saka da alkhairi.
Allah ya saka, madalla, sauka lafiya.
Ba maganar ta ki haƙuri in samu lafiya.
Sam ba zai taɓa yiwuwa ba. Ehe. Ba zan iya ba.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yanzu da na sake dawowa kika yi? Yanzu kina ganin maganar nan bata wuce ba kenan sake dawowa kika yi?
Ƙwarai da gaske. Ya bani takarda ta kawai in huta.
Ni na ɗauka canja shawara kika yi, shi isa kika dawo domin mu haɗa hannu mu kula da malam.
Iye! Cap ɗija. Haka fa.
Alaikum assalam.
Wanda ya ci ladan kuturu, shi ya dace ya yi masa aski.
Haba dan Allah, da me za mu ji? Da rashin lafiyan shi za mu ji koko da mene?
Ke! Akul! Ki fita daga idona. Na ga nema kike yi ki shigan min hanci ko? To zan fato ki. Da ke na kasa? Balle ki ce za ki ɗauka?
Ki rufe bakinki Alawiya. Ya isa.
Kada ma ta kama bakinta. Malam, ni fa kai nake jira. Ka bani takardata.
A'a malam, ka nutsu dan Allah kar ka tashi. Ka je ka je akan ka wata matsala kuma daban.
A saurara, ki haƙuri in samu lafiya.
Kin ga malama, kawai fitan mana daga ɗaki kawai.
Ba na ce ki fita daga idona ba?
Inna lillahi.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Na fahimta cewa da ɗaurin gindinki yaron na yake nema ya fanɗare mu.
Kin yi kyan kai ta gidana, abin da za mu yi mu shiga daga ciki.
Kuma?
To nan ne han zauna.
Nan za ka zauna.